Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai muna cikin ci gaban labarinmu mai suna Mayya ce, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ta bushe da mahaukaciyar dariya sosai ta ce, "Mai gida, lafiyanka ƙalau kuwa? Ka fito waje ka gaya min abin da ya faru da kai bayan ka je ɗauko gwamma. Ko a can ne aka baka tsoro ne?" Ta ƙirƙire da dariyar mugunta. Baba Labbai leƙo ta tagar ɗakin yana wuri-wuri da idanu, da nishin wahala, alamar ya sha wuya sosai. Da kira ke fitar da kalamansa ya ce, "Wallahi Tani, da na je can ɗauko gwamma domin ta dawo gidan nan, bayan mun yi magana da gwamma, ta shiga cikin ɗaki saboda ta ɗauko kayan ta muce, tana shiga kafin ta fito na ga macijiya ta fito daga cikin ɗakin gwamma. Aiko in sanar miki macijiyar nan ta dinga tsorita ni." Ya kawo labarin komai ya sanar da ita duk irin abubuwan da ya faru a cikin gidan gwamma. Ya sanar da ita babu abin da ya ɓoye mata dangane da irin tashin hankali da bala'in da ya gani. Yana gama faɗar wannan maganar bayan ya kawo ƙarshen magana, Innata ne ta kama salati da wuri-wuri da idanu, cike da tashin hankali da matuƙar tsoro da kiɗimewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga tashin hankali da bala'i mai gida. Allah ne kawai yasa da rabon zaka dawo ka bada labari, da ka mutu tun da daɗewa. Dama sai da nace kada ka je, da yanzu ne ka bari cikin kuncin rayuwa da kuka. In ji Innata ne cike da matuƙar sanyin jiki da tsananin tsoro. Baba Labbo ya ce, "Ni ma ta ni ban yi zaton Talatu za ta bar macijiya domin ta yi gadin gwamma ba, saboda na ga wanda ya mutu, ai ya riga ya mutu har abada." Inna Talatu ta fece majina ta ce, "Haka ne, amma dan Allah kada ka sake zuwa gidan nan, saboda ina jin tsoron kada macijiyar ta kashe ka a banza da wofi." Wa? Ni? Wai ni? Ni idan kika ga na je gidan nan, to sai dai gawa ta ce aka kai. To ko gawa ta ban yadda aka yi ta gidan nan ba idan har na mutu. Cewar Baba Lado cike da matuƙar tsoro da fargaba. Innata ne ta ce, "Allah dai ya tsare gaba mai gida. To fito wajen wanke maka jikinka, na ga duk ka ɓaci da zawo sosai." Ina jin tsoro ta ne, a yau ɗin nan na ga tashin hankali da bala'i wanda ban taɓa gani ba. Ba zan iya fitowa ba, tsoro nake ji sosai. In ji Baba Lado cike da matuƙar tashin hankali. Innata ne ta ce, "Babu abin da zai sake faruwa sai alkhairin Allah insha Allah. Kuma idan Allah ya yarda ba za ka sake yin mugun gani ba." Saboda wannan tashin hankali da rikicewa ya ja mu har su mai gari suna guduwa da sauran mutanen gari saboda fargaba da zulumi. Baba Labbo ya ce, "Ni kan ba zan fito ba, ina jin tsoro sosai wallahi Tani." Da ƙyar da lallashi da roƙo game da magana mai daɗi sosai Tani ta sa. Tani ta samu Baba Labbo ya fito daga cikin ɗakin, yana fitowa ta tara masa ruwa a bokiti ta kai masa. Ta kai masa cikin toilet, ta ɗauko towel irin na zane ta bashi ya shiga wanka. Kayan da suka ɓaci sosai na zawo, ta ɗauko kilin da sabulun wanki, ta wanke shi tsaf. Suka fita suka yi tas abinsu, abun sha'awa. Tana gamawa ta wanke ta shanya kayan a saman igiya. Ta shimfiɗa tabarma, ta zauna tana jiran fitowar Baba Labbo daga cikin makewayi. Ba a jima sosai ba sai gashi ya fito daga cikin toilet ɗin, ya shiga cikin ɗaki ya shafa man shafawa sannan ya ɗauko wasu kayan ya sanya. Bayan ya sanya ya fito waje ya zauna kusa da Innata ne, ta tashi ta je ta kawo masa abincinsa da ruwa masu sanyi a cikin jug. Ya yi bismillah ya fara cin abincinsa cike da nutsuwa da walwala. Ita ko Innata ne sai fifita take yi masa da faifai. Tana kallon sa cike da matuƙar tausayawa da ƙauna matuƙa. A ɓangaren Sule da Gwamma, bayan ya gama biyan buƙatarsa babu abun da Gwamma ke yi sai hawayen ciwo da raɗaɗi. Ya je ya ɗebo ruwa a randa ya aza ruwan akan murhu. Bayan yin ruwan ya yi zafi sosai ya zo ya surka da ruwan sanyi kaɗan ya kai mata cikin toilet. Ya zo ya taimaka mata ta tashi tsaye ta dafa kafaɗarsa. Ya taimaka mata ya kai ta har cikin toilet ɗin ya gwada mata yadda za ta gasa jikinta sosai da ruwa masu ɗumi. Sannan daga nan sai ya fito daga cikin toilet ɗin. Yana fitowa ta kama gasa jikinta sosai tare da zama cikin ruwan zafin tana kuka a hankali cike da matuƙar raɗaɗi da ciwo mai zafi. Haka dai ta daure ta cigaba da gasa jikinta sosai lungu da saƙo ko ina a cikin jikinta. Bayan ta gama ne ta ji zafi da raɗaɗin da take ji ya ragu sosai cikin jikinta, sannan daga baya ta fita daga cikin toilet ɗin ta shiga cikin ɗaki domin ta shirya. Bayan ta kammala ne Sule ya bata maganin rage raɗaɗin zafin da take ji. Ta amshi maganin ta sha da ruwa mai sanyi. Ya dube ta ya ce, "Sannu gwamma, na gode sosai da kika sanya ni cikin farin ciki da ban taɓa jin irinsa ba. Kika bani abu mafi daraja da tsada a rayuwarki. Kika sanya ni farin ciki da nishaɗi da jin daɗi sosai matuƙa. Allah Ubangiji ya baki lafiya kuma ya bar mu tare har abada." Sai da gwamma ta dubi Sule cike da takaicin raba ta da budurcinta da yi. A cikin zuciyanta sai sake-sake take yi na irin mugun hukuncin da za ta yi wa Sule. Can ta nisa ta ce, Babu komai, ai wannan yana daga cikin irin soyayyen da nake yi maka har cikin zuciyata. Kuma ka fi ƙarfin komai a wajena Sule." Ya yi murmushi ya ce, "Haka ne gaskiya masoyiyata, dama haka so yake, Gaman jini ne, shi yasa farar ɗaya kika shiga cikin zuciyata babu sallama bare neman izini, cewar Sule cike da matuƙar yaudara da daɗin baki. Gwamma ta ce, babu ƙarya a cikin maganarka masoyina, abin so na a koda yaushe. Sule ya ce, Allah Ubangiji ya baki lafiya da ƙarfin jiki masoyiyata, ni zan wuce zuwa gida. Ya ce tare da miƙewa tsaye alaman zai wuce. Ta ce amin Sule, ta tashi tsaye domin ta raka shi waje, suka nufi ƙofar gida. Ta kai shi har waje tana yi masa sai wata rana. Sule ya yi tafiyarsa, ita kuma ta yi dawowarta cikin gida. Ta zauna saman tabarma ta yi tagumi ta ce, Sule ka jawa kanka masifa da bala'i wallahi. Budurci na da ka amsa, baka amshe su a banza da wofi ba. Sai na kashe ka in kashe banza, sai ka ɗanɗani zafin fitar rai. Amma bayan zan kashe ka ba, sai na ƙara shan zumarka. Ha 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 ha. Haka dai ta bushe da mahaukaciyar dariya sosai, sannan ta murɗe fiska ta ci gaba da surutunta na son rai da hauka. Bayan kwana biyu, bayan faruwar mutuwar su Baba Labaran da Salamu Farauci da matarsa, garin duk ya rikice da kacamewa da mutuwar mutane 20 a cikin garin Gumi. Ko ina ka duba cikin garin kukan mutane da ibace-ibacensu. Yara da mata sai kuwace kuwace kawai suke yi da kuka har na tashin hankali da bakin cikin mutuwar mutane mutum 20 da wani abu. Ganin hakan ne yasa suka ƙara tsoracewa akan lamarin mayu. Tsoro da fargaba ya bayyana ƙarara akan fuskan mutanen garin. Kowa ka kalla kusan kuka yake kamar ransa zai fita daga gangan cikinsu saboda bakin ciki da matuƙar fargaba. To da yake mutum biyu sun rasu daga cikin dangin Sale Mafarauci da Baba Labaran, shi yasa mutane suka fara zuwa gidan Baba Labaran domin su sanar da shi abin da yake faruwa. Innar Lado kawai suka iske zaune ta yi tagumi, zuciyarta sai faɗuwa yake da ƙarfi da ƙarfi. Ras, ras, ras. Suka yi mata sallama ta amsa musu. Mutum guda kawai ya shiga cikin gidan ya sanar da ita abin da yake faruwa a cikin gari. Hankalinta ya ƙara tashi, zuciyarta ya ci gaba da bugawa da ƙarfi dim, dim, dim. Da ƙyar ta sanar da ɗan aiken cewa Baba Labaran bai dawo gida ba. Ana ganin yana gidan Sale Mafarauci, su je san za su same sa, ita ma shi take jira ya dawo gida. Ɗan aiken ya juya waje, ya je ya sanar da su mai gari abin da yake faruwa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka dunguma gaba ɗayansu kusan su 15 zuwa gidan Sale Mafarauci domin su sanar da su shi da Baba Labaran abin da ya faru a cikin garin. Ba da jimawa ba suka kawo bakin ƙofar gidan Sale Mafarauci suka yi sallama a waje. Shiru babu amsa, suka yi ta yin sallama babu adadi. Amma shiru har na tsawon minti 30. Sannan daga baya suka yanke shawarar shiga cikin gidan gaba ɗayansu. Suna shiga filin gidan babu motsin komai sai na awaki da kaji, babu kowa nan ma. Sai da suka yi shiru sannan daga baya suka yanke shawarar shiga cikin ɗakin gaba ɗayansu. Gabansa sai faɗuwa yake yi, yana bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Tsoro ne da tashin hankali ya bayyana a fuskokinsu ƙarara. Mai gari shine shugaba, amma ya fi kowa tsoro da rawan jiki. Da ƙyar suka daure suka afka cikin ɗakin. Suna shiga cikin gidan sai da numfashinsu ya kusa ɗaukewa. Tashin hankali da rikicewa ne akan fuskokinsu ƙarara saboda ganin Umaru da suka yi kwance. Gashi ya some, sannan ga ƙasusuwan mutane nan su Baba Labaran. Dukka a yayyashe a cikin ɗakin suka je wurin Umaru domin su bashi taimakon gaggawa, babu abin da yake fita daga cikin bakunansu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Suka faɗa a tare cikin matuƙar tashin hankali da rikicewa. Bayan sun je wurin Umaru da sauri, ɗaya daga cikinsu ya je ya ɗebo ruwan sanyi a cikin randa. Ya kawo, aka yi ruwan addu'a mai tsawo, sannan aka juye masa ruwan gaba ɗaya a jikinsa, sai da ko'ina jikinsa ya jiƙe da ruwan. Ganin da suka yi za su gaji da tsayuwa, ya sa dole aka ɗauko tabarma guda biyu kowannensu ya zauna a kai. Suka yi jigum, duk jikinsu ya yi matuƙar sanyi da fargaba akan abin da idanunsu ya gani. Sannan kuma ga ƙasusuwan Sale Mafarauci nan a yayyashe ko'ina a cikin ɗakin, ƙarnin jini kawai yake tashi, babu daɗin ji, ballantana gani. Sun yi shiru na tsawon lokaci, gaba ɗayansu sun yi tagumi, gabansu sai faɗuwa yake da sauri-sauri. Can dai suka ji Umaru ya ja dogon numfashi tare da yin tari yana farfadowa, ya tashi zaune yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ganin ya farfaɗo ne, zukatansu suka cika da farin ciki da murna sosai, kowannensu ya matso kusa da Umaru yana masa sannu. Shi kuwa yana amsawa, bayan wani ɗan lokaci ne mai gari Garba ya ƙara matsowa kusa da Umaru ya ce, Umaru, mun zo wurin iyayenka da yayan babanka Labaran, saboda in sanar da su abin da yake faruwa a cikin garin Gumi. Na mutuwar mutane 20 da aka yi. Biyu daga cikinsu ‘yan uwanku ne, amma sai muka tarar da kai ka suma, ba mu ga mahaifinka ba da yayan babanka ba, ka sanar da mu me ya faru da mu ne Umaru. A lokacin ne Umaru ya ji wani irin taurin baƙin ciki ya tokare masa gaba. Wani abu ne yake yawo a cikin jinin jikinsa, idanunsa sun yi jajawur, hawaye ne kawai suke fita daga cikin idanunsa. Zuciyarsa sai tafasa take yi da ƙuna sosai, babu abin da yake hangowa sai tsananin ɓacin rai. Tsananin ɓacin rai da baƙin ciki shine kaɗai abin da ake hangowa a cikin idanunsa. Mai gari ne ya sake cewa, ka yi haƙuri ka sanar da mu duk abin da ya faru.
Komai yayi zafi maganinsa Allah, kuma komai yayi farko yana da ƙarshe, zai zo ya wuce kamar ma ba a taɓa yin sa ba. Wani da ke gefen mai gari mai suna Tukur ya karkace baki ya ce, haka ne maganar ka mai gari, Allah ya ja zamaninka. Haƙuri za ka yi Umaru, ka gaya mana abin da ya faru, saboda ka ga a nan babu wanda ya san abin da ya faru. Madu ya ce, mu kanmu jikinmu duk ya yi sanyi, hankalinmu ya tashi. Saboda ba mu ga alamar su Sale mafarauci da matarsa da yayansa a cikin wannan ɗakin ba. Kuma matar Labaran ta tabbatar mana ya zo gurin Sale mafarauci domin ya ƙara duba yanayin jikinsa. Ƙwarai da gaske, haka maganar take Umaru, ba kai tsaye muka yo nan ba, sai da muka biya gidan baban Labaran. In ji mai gari cike da matuƙar sanyin jiki da lallashi, Umaru ya ɗago ya kalle su, idanunsa sun yi matuƙar ca, ya buɗi baki da ƙirgice. Ku yi haƙuri, ba wai na ƙyale ku ba ne saboda ba ku isa a gare ni ba, na ƙyale ku ne saboda zuciyata tana min ƙona, tafasa take yi. Tafasa take yi sosai a lokacin da kuke min magana, amma yanzu zan sanar da ku irin mummunan ƙaddarar da ta same ni, ni da iyayena da Baba Labaran. Ƙaddarar da ban taɓa da zato ko a mafarki za ta afka gare ni ba. Mugun al'amarin da har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba har bayan raina. Umar ya kwashe labarin irin ta'addancin da tsuntsun ta yi ma iyayensa da Baba Labaran har ta kashe su. Ya sanar da su yadda ta yi masa mugunta har ya sume bai san inda kansa yake ba. Yana kawo ƙarshen maganarsa ya fashe da wani irin rikitaccen kuka mai ban tausayi da tarin baƙin cikin rayuwa. Gaba ɗayansu suka ƙara saka sadallami, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ji ƙamshin Sale mafarauci ya sa su huta a kabarinsu. Mai gari ya ce hakan cike da matuƙar tashin hankali da rikicewa. Ka yi haƙuri Umaru, Allah yana tare da masu haƙuri. Amma wannan abin ya zamo ɗaukan fansa ne ga Inna Talatu Mayya saboda ka san babanka shine ya zamo ajalinta. Kaga kuwa kenan tana da ‘yar uwa ko abokiya wanda ta ɗauka mata fansan jinin Inna Talatu har ta kashe mutane 23 game da iyayenka. Madu ya ce wannan abun babu shakka haka yake saboda kashe rayuka a cikin garin Gumi ya yi yawa sosai wallahi. A da muna ganin abun da sauƙi, a yanzu abun ya ci uban nada. Ai wannan mayyar da ta kashe mutane 23 ta wuce Inna Talatu a wurin hatsibibanci da zalunci saboda Talatu ba ta taɓa kashe rai kusan 20 lokaci guda ba. Cewar Tukur cike da matuƙar baƙin ciki da takaicin abin da yake faruwa. Mai gari ya ce haka ne gaskiya, amma za mu ɗauki babban mataki a cikin garin Gumi. Na duk inda aka kama mayya a kashe ta saboda abin ya yi yawa sosai, idan ba haka ba har mu za su dinga shiga cikin gidajenmu suna kashe mu. Da mu da iyalanmu baki ɗaya, kun ga kenan mu ba mu tsira ba, a koda yaushe a kowane lokaci mutum za a iya kama kurwan shi kenan. Yanzu dai Madu, tashi ka tattara kasusuwan nan, mu je a yi musu sallah a rufe su zuwa makabarta. To mai gari, cewar Madu ya tashi tsaye ya samo buhu ya tsinci kasusuwan baki ɗaya ya sanya a cikin buhun ya dawo ya zauna. Tukur ya dubi Madu ya ce, ba zama za mu yi ba, tashi za mu yi yanzu nan, mu je cikin gari. Sai a haɗa a kai su tare da sauran gawakin da ke can yana jiran mu. Dogarawa suka ce, magananka hakan take Tukur, an gaishe ka. Suka miƙe tsaye har da Umaru suka fito daga cikin gidan cike da matuƙar baƙin ciki da jimamin mutuwar Sale mafarauci da mutane 20. Suka dunguma zuwa inda ake wa gawakin mutane wanka. Kwara suka je har an gama musu wanka an yi sallah. Ana shirin za a kai su gidansu na gaskiya, mai gari ya umarci mutane da su tsaya. Suna tsayawa ya umarci Umaru ya ba su labarin abin da ya faru da mutuwar su Sale mafarauci da kuma Baba Labaran. Sannan aka gwada musu yadda mayyan ta cinye musu nama har suka dawo kasusuwa. Ai kuwa mutane suka ƙara rikicewa da ɗimaucewa akan mummunar annoban maita. Mummunar annoban maita da tazarci na Inna Talatu da rashin imani da shahara cikin maita. Haka dai suka yi wa ƙasusuwan sallah sannan suka dozunzuma zuwa makabarta domin a kai su makwancinsu na gaskiya. Mutane kowa ka duba hawaye ne ke gangarowa a idanunsu. Tsoro da tsananin tashin hankali ne bayyane a fuskokinsu saboda kowa ya san zai iya fadawa cikin tarkon wannan kasugun mayya gangariya cikin mutane da aljanu. Ƙarin takaicinsu da haushinsu ba su san ko wacce ce sabuwar mayyar da ke kashe su a banza tare da jaddada fitina a tsakaninsu ba. Bayan sun dawo daga kai su Sale mafarauci gidansu na gaskiya, to a lokacin ne mai gari sanarwa akan mutanen gari su taru a bakin ƙofar gidansa. Bayan mutane sun gama taruwa ne ciki kuwa har da Baba Labbo. Sannan mai gari ya yi bayanin cewa duk inda aka kama mayya a cikin garinsa to a kashe su. Sannan ya juyo ya dubi Baba Labbo ya tambaye sa, rannan me ya sanya shi gudu har ya kawo wurinsu a matsanancin gudun ceton ransa. Baba Labbo ya dukar da kansa ya kwashe labarin irin yadda macijiyar ta bashi tsoro da kuma gargaɗinsa akan kada ya sake ya kuma dawowa gidan. Kada ya sake ya kuma dawowa gidan yayansa marigayi Malam Mamman. Mutane sun ƙara tsoracewa da rikicewa akan labarin da Baba Labbo ya sanar da su. Mai gari ya yi magana ya nuna musu za a kawo matakan tsaro a cikin garin baki ɗaya, sannan za a sanya wa Gumma ido matuƙa. Saboda yadda take rayuwa cikin gidan ba tare da tsoro ba ko wani shakku ba.
Su kansu mutanen garin zuciyarsu ta basu akwai wani abu ɓoye ko lauje cikin naɗi, saboda sun san babu mai iya zama cikin gidan shi kaɗai idan ba hatsabibi ba. Aka umarci malamai gaba ɗayansu da su ƙara dagewa da roƙon Allah ya tona asirin mayu. Mutane suka ce amin, sannan suka yi addu'o'i, kowa ya kama gabansa cike da matuƙar zulumi da raɗaɗi da ciwon mutuwar mutanensu 23. Musamman wanda ya fi kowa jin raɗaɗin ciwon har cikin zuciyarsa ya sha alwashin kowa ya kashe masa iyayensa da yayan babansa sai ya ɗauki fansan jininsu. A ɓangaren Innan Lado, wato matar Baba Labaran, tana jin labarin mutuwar mijinta da na ɗanta Sala mafarauci da matarsa ta faɗi ƙasa ta sume. Mata makwabtanta suka kawo mata agajin gaggawa, kafin a ce wani abu zuciyarta ya buga ta rasu. Haka dai ita ma aka yi mata wanka aka kai ta gidanta na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ɓangaren su Sule da Gwamma, haka suka cigaba da mu'amalar su kamar mata da miji. Kawai da yaushe yana manne da ita, ita kuma ta cigaba da cin naman mutane da na aljanu, komai cikin sirri take yin sa ɓoye. Shi kansa Sule bai san cewa wace ce ainihin Gwamma ba. Yana tare da ita ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu haɗu a kashi na gaba. A yau za ku yi ɗan ji muryoyin yara haka suna magana, yara na ne, musamman shi ƙaramin ma yana ta dai wannan ya yi baccin rana haka ya more, yawanci kuma sai sun yi bacci nake samu na ɗaura muku. To kuma yau an sha baccin rana, ba za a yi bacci da wuri ba na sani, kuma in na tsallake na san za ku yi ta jira na. Ku yi haƙuri da wannan, zuwa gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.